Mu sani cewa duk girman wulayan mutum, duk girman annabtan annabi, duk kusancin mala'ika a wajen Allah, bai isa ya je wajen Allah a mutunce ba sai ya yi riko da annabi Muhammad. Wannan maganan ina ƙara nanata mana. Babban matsiyaci shine wanda zai ce baya son albarkan manzan Allah. Babban wanda ya asara shine wanda zai ce baya son albarkan manzan Allah. Wannan maganar tana da haɗari domin tana da girma. Duk wanda ka gan shi a duniya yana cin albarkacin manzan Allah ne. Kuma wannan ban cire muku kowa ba, mala'ika Jibril yana ciki, Annabi Musa yana ciki, annabi Isa yana ciki, Annabi Adamu yana ciki. Allah bai bar wani abu ba sai da ya raba shi da annabi Muhammad. Abu na farko da zan tunatar da mu shine hadisin nan na Zaid ibn Aslam, wanda shi ya rawaiti ruwayan daga babansa, daga kakansa zuwa ga Sayyidina Abdullah Ibn Umar zuwa ga Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Wanda wannan hadisin hadisi ne ingantacce. Al-Imam Hakim ya rawaita hadisin. Al-Imam Al-Bukhari, Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya kawo wannan hadisin. Sannan manyan malamai irin su Al-Imam Al-Kandahlawi sun tabbatar da ingancin wannan hadisin, irin su al-Imam Zarkani, irin su al-Imam Suyuti, al-Imam Abu Nu'aym al-Asbahani. Hadisi ne kusan zaka ce ruwayansa mashhuri ne a cikin ruwayoyi wanda suke bayani akan girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin Sayyidina Umar ibn Khattab yana gaya mana cewa lamma tarafa Adam al-khati'ata qala ya rabbi as'aluka bihaqqi Muhammadin lama ghafarta li. Faqala ya rabbi لما اقترف آدم الخطيئة فقال يا ربي أسألك بحق محمد لما غفرت لي. فقال الله يا آدم وكيف عرفت محمدا ولم أخلقه؟ فقال يا ربي لما خلقتني بيدك ونفخت في من روحك رفعت رأسي فرأيت على قوائم العرش مكتوبا لا إله إلا الله محمد رسول الله، فعلمت أنك لم تضف اسما إلى اسمك إلا أحب الخلق إليك. Wato lokacin da annabi Adam, Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani, cikin suratul Baqara, suratul Arafi, suratul Anbiya, ya ba mu labarin annabi Adam lokacin da Allah ya halicce shi, Allah ya ce masa ga wannan bishiya kada ku ci. Allah ya zaunar da shi aljanna. Allah ya ce wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Fa adallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Allah ya ba mu labarin annabi Adam da Allah ya halicce shi ya saka shi a aljanna. Da ya saka shi a aljanna sai Allah ya ce ya Adamu ga wata bishiya amma bana son ku ci. Wannan bishiyan ba na ci ba ne, bishiyar jarrabawa ce. Shi kuma dan Adam Allah ya halicce shi da wani abu. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Dan Adam yana da sha'awa. Allah ya saka sha'awa ne dan ya karya dan Adam. Dan Adam yana da kwaɗayi, dan Adam yana da rowa. Duk wanda kaga wa man yuka shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Mutumin da kaga ya iya karya sha'awa, ya iya cire kwaɗayi, ya cire rowa, to wannan ya ɗauki sifa na wulaya, ya bar sifa na jismaniya ya koma sifa na ruhaniya. Ana auna mutum da cikar wulaya ba da yawan maganganu ba. Ta iya yiwa magana na ya burge ku, amma idan kun auna ne sai ku ga mutum ne mai son zuciya. Son zuciya shine sha'awa. Idan kaga mutum yana son ƴaƴansa fiye da ƴaƴan kowa, alheri wa kansa kawai yake so fiye da kowa, wannan duk a cikin sha'awa ne. Sha'awa wata cuta ce ta zuciya. Za a iya ganin mutum yana faɗin Allah Allah Allah, amma yana faɗin Allah ne dan ku ku yarda da shi, ba dan yana girmama Allah ba. To ana auna mutum ne a aiki ba da magana ba. Shine wannan mukami na farko, shine sha'awa. Duk wanda kaga ya iya tsallake mukamin sha'awa, to wannan zai iya komai. Zai iya kallon wannan ginin ya ce ginin ya zama ruwa, take ya zama. Zai iya kallon ka ya ce tafi bangon duniya ka tafi. Zai iya kallon mutum talaka ya ce Allah ma arziki, kuma ka samu arzikin, domin ya ketar wannan mukami na sha'awan, ya samu yardan Allah. Mukama na biyu shine bayan sha'awa kwaɗayi. Shi kuma kwaɗayi shi ke kawo mutum ya yi komai, shi ke kawo mutum ya yi ɓarna, shi ke kawo mutum ya zamo azzalimi.
Duk wani shugaban da kuke kuka da shi kwaɗayi yake da shi, bai rasa abincin da zai ci ba, bai rasa ruwan da zai sha ba, bai rasa motan hawa ba, bai rasa jirgi ba, bai rasa da shi da iyalansa ya tara dukiyan da inda shekarar 1000 za su ci, amma kuma bai ki ba a yau ya tara ya tara sai ya fi kowa. Kwaɗayi ne. To idan mutum ya fi ƙarfin kwaɗayi, to a nan ne yake samun ɗaharan baki. In yanzu duk abin da ka faɗa, wulayan da iyayenmu suka taka a farko shine duk abin da suka ce wa Allah wallahi sai Allah ya yi. Ba kuma wani abu ba ne shine ba su cin haramun, ba su cin haramun, ba su sukan wani. To idan kana son Allah ya karɓa ibadar ka, ya karɓa kanka, ka daina faɗin sharri akan bayansa, ka daina cin haramun. To wannan shi ma sifa ce mai karya ɗan adam. Na ƙarshe shine rowa. Ana gane mutum ne da kullun hati, shi yana ce ba ni, shi kuma yana ɓoyewa. To wannan mutumin bai cika ba. To a gurguje saboda lokaci kada ya ja mu, hadisin nan da nake son ƙarasa shi. Wannan hadisi sai na Umar yake cewa Annabi Adamu da ya zauna a cikin aljanna sai Allah ya saka masa wannan abin sha'awa. Shi kuma sha'awa har yanzu da shi ake karya dan adam. Annabi Adam alaihi salatu wasalam sha'awansa ya fara bayyana lokacin da aka halicci sayyidatuna Hawwa. Da annabi Adam ya kalle ta ya ce, ya rabbi man hazihi, wannan wace ce? Mala'iku suka ce masa innaha Hawwa. Yace limaza sumiyat bi Hawwa, me yasa aka ce mata Hawwa? Suka ce li'anna khuliqat min Adam, an halicce ta ne daga Adam. Wa Adamu hayy, Adamu kuma rayayye ne, yasa aka ce mata Hawwa. Annabi Adam sai daga hannu zai kai hannu jikinta, domin fitriya na hankalin dan Adam, idan da zai rufe ido mace ta taba jikinsa zai ji a jikinsa mace ce ba namiji ba. Wannan fitriya ne. Ma'ana fitriya shine halitta ne wanda haka Allah ya halicce mu, ba a bukatan aiwa mutum bayanin kaso mace, in dai ya kai wannan stage din zai ji ko yana son mace. Shi yasa in shi ɗaya ne yake ɗaki sai ga ya mafarkin mace bai santa ba. Ita ma haka, sai da wannan halitta ne, fitriya ne. Annabi Adam sai ya nufi ya mika hannu, mala'iku suka ce masa mahya Adam, Adamu ka kame. Idan mun ɗauki irin su annawafil ifriya, da mu ga maulan mushak Ibrahimu Zulma'arif ya kawo cewa da aka yi maganan kamata salati, annabi Adam yake cewa ya rabbi menene sadaki? Allah ya ce hatta tufiya mahraha, sai ka ba da sadaki. Yace me sadaki? Suka ce an tusalli ala Muhammad. Sadakin auren sayyidina Adamu da annabi da sayyidatuna Hawwa'u da annabi Adam shine yi wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati. Tun a nan mun ci arziki ko ba mu ci ba? Alhamdulillah. Sadakin samuwar mu shine salati wa manzon Allah. Ba a nan arzikin ta tsaya ba. Annabi Adamu sai Allah ya ce to ka zauna aljanna, amma kuma ga bishiya ka kuce. Shedan ya dinga yaudararsa, ya dinga yaudararsa. Shi kuma dama shedan ya rantse wa Allah, Allah tun da ka zaɓe shi ka ƙi ni, na rantse sai na yi ta yin iskanci, sai na halaka al'ummansa, zan yi ta yin kangara. Haka ya dinga faɗa da kalmar nan, haka Allah ya karanta mana. Allah ya ce na baka dama, amma duk wanda ya zo jikina ya tsira. To Annabi Adamu Allah ya ce ci komai, bishiya ne kawai kar ya ce, amma Annabi Adamu ya gagara jurewa. Ba dan komai ba, domin jarrabawan Ubangiji akan wannan ake so a tabbatar. To dan adam haka yake. Yanzu da zaka zo ka ce a aje mutum shi ɗaya a Najeriya, ka ce duk Najeriya gonansa ne ko ina, amma nan masallacin da abin da ya kewaye ta ba nashi ba ne. To insha Allah in yayi bacci zaka yana cewa masallacin International Mosque, saboda tunaninsa kawai iya wajen da aka ce babu nan to ya zai yi mallaka. Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazua wa idza massahu alkhairu manu'a wa idza massahu sharru jazua. Shi dan adam haka zuciyarsa take. Shi yasa wanda suka san al'amradun nafsiyya zaka ga shehunai sun yi tarbiyyantar da zuciya. Kaga wani yana ta hidima sun kice masa sannu, kai ta hidima a kice maka sannu. Wani kuma da ya zo Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka, ce kai ni fa na yi hidiman da ya fi kaza, amma wannan ko sannu bai san ba. La'alla kai in an ce ma sannu, wannan sannan dan ita kake yi, to sun halaka ka, sai su baka kawai kai ta yi har zuciyan ta ga ba a yi dan sannun, ta ci gaba da yi har ta saba.
Haka suke. Wani kuma in ba ce mai sannun ba, shi da ma ba dan Allah ya ba, dan sannun ne. To in ko ba a faɗa ba gobe ba zai ba. Sai ta masa kai sannun mun gode, sai ta masha Allah gobe ma zan zo. A hakan kuma har sai abu a masa nasiha sai ga ya daina. To wannan babi ne mai girma a wilaya. Amma idan muka tafi, Annabi Adamu sai ya zo ya ci wannan itaciya da shi da matansa suna wawo, Allah ya sa suka zamo tsiraita su, Allah ya tsiraita su daga riga, kai Allah ya saukar da su duniya ba abinci ba komai sai ganye. Annabi Adam yana bi da matansa suna rufe jikinsu, ita ta fada a garin Jidda, shi ya fada a India. Abin mamaki, annabi Adam ya yi ta kuka yana ya rabbi as'aluka bi annaka Allahul ahad as-samad al-qadir al-mumitu al-muhyi al-kaza. Duk sunan Allah ismullahi al-azami, babu sunan da annabi Adam bai kira yana Allah dan wannan sunan ka yafe min ba, amma Allah bai kalli annabi Adam ba, domin makaranta ya tura shi yayi karatu ya gano menene channel din da ake zuwa wajen Allah. Domin Allah ya ga mana Qur'ani, wa 'allama Adama al-asma'a kullaha, duk wani suna ya sani har asma'ullahi al-azam, domin ita ma ta cikin al-asma. Amma Annabi Adamu Allah bai kula shi dan sunan nakin Allah ba, domin wa anta babullahi an yumri'in wa fahu min ghayrika la yadkhulu. Manzo Allah shine babul wuluj lil kulli ila hadratir rabbi. Ko annabi ne ya tsallake manzon Allah, Allah ba zai kalle shi da rigan annabta ba, domin mukamin manzo Allah ya wuce haka. Annabi Adamu Allah ya ce mana fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Annabi Adamu sai ya riski wasu kalmomi, wayannan kalmomin hatta Ibnu Taymiyya ya ka cikin alfatawa nasa wannan hadisin da nake karanta muku shine kalmomin da ya gama wannan kukan. Malamai suka ce sai da hawayensa ya zamto ya ta da korama hawayen idonsa sai da girmansa da kukan da yake yi. Amma wannan kalmomin shine Allah ya laƙana masa. Jibril ya ce masa, Adamu, har yau baka san me zaka faɗa wa Allah ya fi maka ba. Yace me zan faɗa Jibrilu? Yace ka tuna da wani sunan da kake gani a rubuce Muhammadu? Yace to roƙe shi don wannan suna. Annabi Adamu kai sai daga hannu ya ce ga abu mai sauƙi, ya rabbi as'aluka bi haqqi Muhammadin lama gafarta li. Yace yau Allah ba da sunan kowa zan kira ka ba, ina roƙonka dan albarkan annabi Muhammadu, dan darajarsa ka yafe mini. Annabi Adam yana faɗin wannan take sai ya ji wahayi kai tsaye daga Allah. Ya Adamu, wa ma Muhammadu wa man Muhammadu? Adamu wane ne Muhammadu kuma yau? Ka ji Allah fa. A wani ruwaya kuma ya Adamu, kaifa arabta Muhammadan wa lam ahliqu? Ya aka ka san shi bayan min halittar sa ban yi ba, ya zo duniya ba, amma har ka san shi. Ana mamakin ka Adamu, kai yau ka san Muhammadu. Sai ce ya rabbi lamma khalaqtani bi yadika wa nafakhta fiyya min ruhika rafa'tu ra'si fara'aytu alaka wa imal arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Yace Allah da ka halicce ni ka mun wani baiwa, ina yawo cikin malakut, dan Annabi Adamu dan gida ne aljanna. Yace amma duk inda naje sai na ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Amma Allah ba kai ne mai kin shirka ba, ba haka ba ne? Yanzu Allah ya ka kira shi da wani, ka ce Allah ka ce wani, a'a. To amma me yasa ka haɗa sunanka da shi? Sai ka sa Allah ka sa Muhammadu. Fa arabtu annaka lam tudif ila ismika illa ahabba al-khalqi ilayka. Nan na gane sirrin ba wanda zaka ɗauko sunanka kai da ka fi kowa kin shirka kuma ka ɗaura sunansa sai wanda ka fi so. To Allah yana roƙonka dan shi ka yafe mini. Take Allah ya ce masa ya Adamu, wa isa'altani bi haqqi Muhammad faqad ghafartu laka. Yau ka zo ƙarshe tunda ka ce dan shi na yi, na yafe maka, bara a sake waige ba. Annabi Adamu a wani ruwayan take ce ya rabbi to wa man Muhammadu wa ma Muhammadu. Ni ma ina so in tambaye ka Allah, wai waye Muhammadin nan ne? Muhammadin nan ne ka duk sunan da na kira baka kula ne ba, yau dan shi ka ce ka mun. Allah ya ce masa ya Adamu, wala wala Muhammadu lama khalaqtuka, ba dan annabi Muhammadu ba da ban halicce ka ba. Wa innahu la akhirul anbiya'i min dhurriyyatika. Zan ma albishir shine ƙarshen annaba a cikin zuri'anka. A ƙarshe yan uwa, yau wani in kace dan annabi Muhammadu wai sai ce wai je ka ba za mu bayar dan annabi ba dan Allah. Ka ji shedan. Wata rana muna tafiya da Maulan Mushak Ado Musa, Sai muka tsaya, an tsaya akwai wasu hakan nan mun je Kano kafin mu shiga, so suka gaishe shi. Bayan sun gaisa da shi sai wani ya zo, sai zo yana cewa a bani na Allah, a bani na Allah. Sai shiru. Lokacin ni yana ɗan yaro, ya shiru. Sai can sai ce a bani na Allah da annabi, sai ce yawa yanzu za mu baka. Sai ce da da yake faɗa ban yi tunanin musulmi ba ne, ina tunanin ba ma guje ne. Zai iya yiwa ya yarda da Allah bai yarda da annabi. Ya ce abin da ya sa ne jinkiri, idan dai yana ce a bashi na Allah ne dan kin annabi to ba zan bayar ba. Amma in yana nufin a bani na Allah dan ya yarda da annabi zan bashi. Da ya zo ya yi shirko ya ce a bani zan bayar. Amma na gane ka raba Allah da annabi ne dan kin annabi, wallahi ba zan baka ba. Shi yasa mabaratan yanzu ka je fi sabilillahi, ina wa rasulihi, ina ka bar wa rasulihi. Ya kai ga cewa komai ma a sa wai an cire wai Allah, wai har wani malami ne ya ce wai a masallaci da ana addu'a Allahu Muhammad, wai in ka sa Allahu Muhammad wai ka kafirta domin ka hada Allah da annabi. Ina suke a Qur'ani? Wa ati'u Allah wa ati'ur rasula. Shi Allah ne yake haɗa sunansa da annabi. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam insha Allah.
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم المنان القائل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. والحمد لله القائل: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. وصلى اللهم على سيدنا محمد الإنسان الكامل والخليفة الحقيقي في أرض ملك جسمه وسماء مملوكاته وقلبه وحقيقة جبروت روحه القائل: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر، وبيدي لواء الحمد يوم القيامة ولا فخر، أنا أول من تنشق عنه الأرض يوم القيامة ولا فخر، آدم ومن دونه تحت لوائي يوم القيامة ولا فخر. وبعد، يقول الشيخ يوسف بن إسماعيل النبحاني رحمه الله تعالى في فضل نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إنه لا يخفى على من له عظم اطلاع على أخبار الرسل عليهم الصلاة والسلام أن سيدنا وسيدهم وسيد جميع الخلق محمد عليه الصلاة والسلام، وهو أكثرهم معجزات ودلائل، وأظهرهم فضائل وفواصل، وأبحرهم محاسن وشمائل، وأشهرهم في الكتب السماوية علامة وبشائر، وأصدقهم شواهد وردت عن العوائل. القائل: قال الله تعالى في حقه ويكفي النبي صلى الله عليه وآله وسلم فخرا: من يطيع الرسول فقد أطاع الله، فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. وقال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى أيضا: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال تعالى: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. وقوله تعالى في حقه صلى الله عليه وآله وسلم: فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى. وسئلت سيدتنا عائشة في حديث رواه البخاري رضي الله تعالى عنه عن خلقه صلى الله عليه وآله وسلم: ماذا عن خلق النبي صلى الله عليه وآله وسلم؟ فقالت: كان خلقه القرآن، والقرآن كلام الله، وكلامه صفته، والصفة قائمة بالموصوف لا تنفك عنه أبدا، وبذلك يكون خلقه خلق الله، مصداقا لقوله تعالى لقوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إن لله 99 100 اسم إلا واحدة، من أحصاها دخل الجنة. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم هو قدوتنا ووسيلتنا وقائدنا إلى ربنا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. سبحان الله. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. عباد الله، إن الله تعالى يقول: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. ونحن حديثنا اليوم في فدائل النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، الذي قال الله تعالى في حقه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم هو قائدنا إلى الله تعالى، حيث أمره الله تعالى أن يأمرنا بالمعروف وينهانا عن المنكر. وقد أعطاه الله تعالى بمعاني أسمائه الحسنى وصفاته العلى، والمعنوية أكثر من أن تحصى، فهو مرآة ظهور تجليات الأسماء ومرآته ظهور تجليات الأفعال والأسماء والصفات الإلهية والبهية. ولذلك قال تعالى: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. وقال تعالى: ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. إن الحديث عن فضائل النبي وشمائله الحسية والمعنوية أكثر من أن تحصى، وقد جحد العلماء في تصنيف والتعليف فيها بكل حسب علمه وجهده، كما في كتاب جواهر البحار في فضائل النبي المختار: إنما وصفوه بحسب ما وصلت إليه علومهم، وإلا فحقيقة فضله لا يدركها عالم ولا جاهل ولا ملكي ولا رسول ولا نبي. وحسبك أنه حبيب الرحمن ونتيجة جميع الأكوان، فقل في حقه هو عبد الله ورسوله ولا حرج، لا حرج عليك مهما بالغت إذا لم تصفه بواحد من هذه الصفات، فلن تبلغ ما يجب عليه من حقه عليه الصلاة والسلام. له من الأوصاف الحسان والجمال والكمال. ويرحم الله الإمام البوصيري حيث يقول: دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم، فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمي. وانصب إلى قدره ما شئت من شرف، وانصب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانصب إلى قدره ما شئت من عزم. ويقول العارف بالله مولانا الحاج إبراهيم النياس: محمد محمد لا يشبهه في الخلق، محمد بشر لا كالبشر، بل هو كالياقوت بين الحجر. من ذا الذي ما صاعقت ومن له الحسنى فقط، محمد هادي الذي عليه جبريل حبط. اللهم صل عليه وسلم وبارك عليه ومجد وشرف وكرم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات في كل مكان. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Sauran mutum haɗa kafa a jara sau da waya ya kashe ko ya sa sau. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم، فويل لهم مما كتبت أيديهم، وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل اتخذتم عند الله أهدا فلن يخلف الله أهدا. أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بل من كسب سيئة وأحاطت به خطيئاته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله من حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم.